Allah ya ce wa min makayidihi, daga cikin makirce-makircen shaiɗan, annahu ya'muruka, cewa yana umartarka, an talqal masakina wa dhawil hajati biwajhin abusin. Daga cikin makircin shaiɗan zai ce maka in ka haɗu da miskinai da mabukata, masu neman taimako da masu son a taimaka masu, masu cikin buƙata ta tsanani, sai ka ji shaiɗan yana baka wasiyar ka riƙa ɗaure musu fuska. In an ga talakawa a riƙa ɗaure fuska, wai za su rena ka. To shaiɗan ne duk in ka ji wannan abun ya zo maka, saboda Allah ya baka wani mataki na rayuwa, Allah ya baka wani abu a hannunka za ka taimaka wani, sai ka riƙa wulaƙanta mutane. Ya ce in ka haɗu da su to ka riƙa ɗaure fuska. Ka riƙa ɗaure fuska. Wala turiyahum bishran wala talaqatan, kar ka nuna musu sakin fuska. Haka shaiɗan zai gaya maka. In ka haɗu da wannan masu buƙatar, talakawa da kaza da kaza, kar ka bari su rena ka. To kana jin wannan a zuciyarka, to wasiya ce ta shaiɗan. Kar ka nuna musu wai sakin fuska da walwala da kuma ya ɗan murmushi da makamantansu. Wai fa yatma'u fika, in kai haka za su yi kwaɗayin ɗan abin da ke hannunka. To ɗan abin da ke hannunka waye baka? Allah ne, kuma zai iya ƙwace shi. Mutum nawa suka samu suka rasa? To nan me za ka yi ruwa har ka riƙa wulaƙanta ɗan adam saboda Allah ya baka wani abu? Wa yatajarra'u alayka, har su samu wani tsaurin kai dangane da kai, su riƙa rena ka. Wa tasquta haibatuka min qulubihim, kuma sai kwarjininka wai ya faɗi a zukatansu, ya zama ba sa ganin ka da girma. To ne girma kake nema? Fa yahrimuka saliha adiyatihim, kuma wannan abun zai jawo ka rasa kyawawan addu'o'i na waɗannan bayin Allah. Su wanda kake so kai hulɗa da su, manya masu hali da sauransu da sauransu, wasu ma ba addu'a ce ta dame su ba. Su kuma waɗannan talakawan kana taimaka musu suna addu'a. To in kana gimtse musu baka taimaka musu, za ka yi hasarar addu'a da suke yi. Addu'o'in da za su yi baka samu, ba za ka shiga ciki ba. Wa maila qulubihim ilaika, kuma za ka yi hasarar karkatar zukatansu ma zuwa gare ka. A ce talakawa ba sa son sa. Ba nan ba iya masu maganar masu shugabanci ba, a'a, duk wanda Allah ya hore masa wani mataki na rayuwa dai da rufin asiri da damar ya taimaka wa mutane, in mai roƙon ne ya zo, ma'ana mai buƙata ya ce da Allah a taimaka masa da kaza, in ba ka da shi, shikenan ka ce ya yi haƙuri, amma ba ka wulaƙanta shi ba. Mutum ba shi da dama ya wulaƙanta wani don ya nemi taimako a gurinsa. Duk duniya ba wanda baya neman taimakon wani, ba wanda za a ce ya fi ƙarfin ya nemi taimakon wani. Kowaye shi ko duk kuɗinsa akwai abin da ba zai iya ba da kuɗin nan, sai wani ya masa shi. Don haka haka Allah ya yi mu, sashen mu ya taimaka wa sashe. To idan mutum zai yi irin wannan gimtsa fuska, zai hasarar waɗannan abubuwa da addu'ar bayan Allah na ƙwarai, talakawa mabukata, da kuma karkatar zukatansu zuwa gare shi, wa muhabbatahum laka, da sansu, za ka yi hasarar sansu. Fa ya'muruka bi su'il khuluqi, sai shaiɗan ya zo ya umarce ka da mummunan hali. Wa man'il bishri wat talaqati ma'a haula, ya hana ka sakin fuska da waɗannan na ƙarshen da aka faɗa, wato talakawa mabukata. Wa bi husnil khuluqi wal bishri ma'a ulaika, ya kuma umarce ka ka saki fuska da waɗancan waɗanda za su zama fitina a rayuwarka, shine mata da yara ƙanana waɗanda ake luwaɗi da su. Allah tsare mu. Liyaftaha laka baba sharri, dan shaiɗan ya buɗe maka ƙofar sharri, to shine abin da zai maka. Wa yughliqa anka babal khairi, ya kuma rufe maka, ya garkame maka ƙofar alheri. Shine aikin shaiɗan. Allah ya tsare mu. Wa min makaidihi, daga cikin makircin shaiɗan da yake har yanzu, annahu ya'muruka bi i'zazi nafsika wa sawniha. Daga cikin makircin shaiɗan shine zaka ga yana umartarka wai ka girmama kanka, ka riƙa ji da kanka, ka tsare mutuncinka, Haythu yakunu ridha rabbi ta'ala fi idlaliha wa ibtidaliha, a inda yardar Allah kuwa ba a nan take ba, amma ana samun ta ne a inda mutum ya ƙasƙantar da kansa kuma ya risina, ya bai ɗauki ran nasa da komai ba. Shine ibtizal. Ibtizal daga bizla, albizlati shine imtihan, ka wulaƙanta, ma'ana mutum ya sa kansa a matsayin ƙasƙanci wajen yin aiki a aikace. Misali, a gan shi yana wani aiki, sai ka ji wani ya zo yana ce masa, a malam, kuma da kanka ka bari mun, ai ya kamata a yi, ai kai ka fi ƙarfin ka ba. Mutum ya riƙa ɗaukar kansa wani abu, ya fi ƙarfin ya rayuwa irin ta sauran mutane, yana jiji da kai, ya ɗaga kansa sama da sauran mutane, a yayin da kuwa abin da ake so a cikin halin da abin da ake so shine yardar Allah, ana samun ta ne a halin ƙasƙanci, kamar jihadil kuffari wal munafiqin. Jihadil kuffari wal munafiqin me yake buƙata? Yana buƙatar ibtizal, sai mutum ya rena kansa. Me ƙarshen rena kai? Ba shine ka ba da rayuwar ma a ɗauke maka ita ba? Ka tafi jihadi, me ka je yi? Ka tafi ne ko ka dawo da nasara ko kuma ka tafi da nasarar shahada. Wannan shine. Don haka wanda zai ɗauki dukiyarsa da rayuwarsa ma ya miƙa baki ɗaya, ai kaga wannan shine ƙarshen bazli da imtihani da wulaƙanta, ma'ana da ƙasƙanta kansa, ba wulaƙantawa ba, ƙasƙanta kansa. To ana samun yardar Allah ne da ƙasƙanta kai. A irin wannan yanayin sai ka ga mutum yu'izzu nafsahu, yana jiji da kansa, shi ba zai irin wannan aikin ba. Abinda ake da taimakon addini ya ɗauke kansa daga ciki, baya sha'awar aizancen jihadi, baya ga sha'awar wa'azi da faɗakarwa, duk wannan baya cikin abin da ke gabansa. Wa amrul fujjari wa zalamati bil ma'rufi, da irin aikin yin gargaɗi da wa'azi da umarnin alfajirai da azzalimai, a umarce su bil ma'rufi su aikata aikin kirki, wa nahyihim anil munkar, da kuma hana su mummunan aikin da suke aikatawa. Sai kaga mutum ya ce shi ba zai wannan ba, yana koma gefe, shi ba zai yi wa'azi ba, shi baya son ya saba da mutane, baya son a ji shi a cikin 'yan tashin hankali, ba zai yi umarni da mutanen da suke jiji da kansu a duniyan nan, ba zai je su ji tsoron Allah ba. Fa yukhayyalu ilayhi anna dhalika ta'ridun li nafsika ila mawatin dhulli, sai shaidan ya riƙa nuna masa cewa, yana raya masa a zuciya cewa ai wannan kamar kana bijirar da kanka ne inda za a kaskanta ka. Dan me zaka zo kawai kana aiki sai wa'azi? Shi yasa zaka ga baya son ɗansa ya karatun addini. Ya ce, a to in ka gama me zaka yi? Shikenan ka zama limamin masallaci. Ka zama limamin masallaci, kana ta wa'azi, mutane suna ganin ka ba komai ba. Yanzu komai shine ka samu wani babban aiki, a ce yana Abuja, zai zo ana tsaye a ƙofar gidansa ana neman taimakonsa. Shine wannan, shine mutum. Kuma in yana son mutunci shine irin rayuwa irin wannan. Abokansa ba irin waɗannan ba ne na ƙasa-ƙasa. Shi yasa zaka ga daga ya shiga wani mataki na rayuwa har abokan ya canza. Ga abokansa baya kula su, ba su ne abokansa ba, ya canza, ya koma wani abu. Ɗan abu ma na shekara 4 irin wannan wanda Allah zai sa ya samu ko matakin siyasa ko shugabanci ko wani abu, shikenan sai ya juye. To haka a rayuwar malinta ne, a rayuwar aikin gwamnati, duk ana samun wannan. Ba sai iya magana shugabancin siyasa ba. Mutum a inda ake buƙatar ya ƙasƙantar da kansa ya samu yardar Allah, to kada ya ce zai kuma nuna shi babba ne, ba zai shiga irin wannan harkar ba, ba zai wa'azi ba, ba zai faɗakar ba, ba zai wa wani wato aiki da zai samu kusanci zuwa ga Allah ba. Wa taslitul a'da'i, wa yana ganin wannan zai jawo masa abokan gaba. In dai ka shiga harkar wa'azin nan, wallahi duk sai a zo mutane duk ba sa son ka. Ah, to kuma me mutane ba sa son ka? Me mutane ba sa son ka? Sai me zai faru? An yi irin waɗannan abubuwan da duk a baya. A zo a ta yi ma nasiha, wannan hanyar fa wallahi mutane kaza da kaza, ba za ka ta samun mutane, za a yi ma baki, za a yi ma wane ne, za ka shiga bala'i wallahi ka duk ba abin da ba a yi ba. To wannan ba shine a gabanka ba. Ka yi ƙoƙari ka ga cewa Allah ya yarda da kai. To kuma kana samun yardar Allah ne idan ka zama cikin muslihin a cikin al'umma.
Kana cikin waɗanda za a kalla a sa hope cewa al'umma tana da wani fata mai kyau, cewa ga masu gyara a cikin al'umma. Wa ta'anihim fika, gashi nan dai, wai mutane za su riƙa sukanka, mutane za su soke ka, za a kullum kai ne a bakin mutane, za a yi ta zancen ka. Ka rabu da wannan harkar ma. Fa yazulu jahuka, wai mutuncinka sai ya faɗi. Kai ka taɓa ganin malamin da ba shi da mutunci? Malami dai, in dai malami ne na Allah mai haɗa mutane da Allah, to wallahi Allah zai kare masa mutuncinsa. Ba dai kaga wani ya zo saboda wata duniya tasa ya wulaƙanta shi ba. Duk matsayin mutum a duniya, sai dai ka gama yana neman ya samu ɗaukakar ta hanyarsa. Daga ya haɗu da shi ya riƙa murna, ai ya haɗu da wani, ya haɗu da wani. Murna ma yake shi kansa a ce ya san wani, kuma wanan nan ba komai aka san shi da shi ba sai harkar addini. Da ka wallahi ba ƙasƙanci ne a cikin harkar addini ba, babu zancen ƙasƙanci. Kullum muna maganar da Malam Ibn Taymiyya ke cewa dangane da abin da mutum yake takawa na mataki wajen alaƙarsa da Allah. Ya ce wallahi wani daga cikin magabata, shi yana hakaito maganar wani daga cikin magabata ne, cewa da masu mulki da 'ya'yansu da sun san irin jin daɗin da muke da shi a zuciyarmu, da kwanciyar hankali da aminci da natsuwa tsakaninmu da Allah, kuma ya zama ba za su samu ba sai sun yaƙe mu, za su ƙwaci na zuciyarmu su sa a zuciyarsu. Ya ce wallahi da sun yi, saboda su halin da suke ciki ba su da irin wannan abin. Ya ce da muke da shi, natsuwa da kwanciyar hankali, baka ci na kowa ba, baka zalunci kowa ba, ballantana wani ya zo yana harinka. Me yafi wannan daɗi? Kana cikin natsuwarka da kwanciyar hankalinka, abin da Allah ya hore maka na iya abin da zaka ce, ba burinka shine ka mallaki duniya kai ta tara ta ba, ba shine a gabanka ba. Fatanka al'umma ta gyaru, kuma kullum a cikin harkar gyara ke karanta Alkur'ani, karantar da shi, karanta hadisai, karantar da su, neman mutane su shiru, haɗa su da Allah, gaya musu ga abin da Allah yake so, shiryar da su hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ko Allah nan ne inda Allah zai so ka. Allah subhanahu ta'ala ya muna roƙonsa ya arzuta mu da samun sonsa, mu so shi kuma ya so mu. Yace fa yazulu jahuka fala yuqbalu minka, sai kaga mutane ba sa karɓar maganarka ba'da zalika, bayan wannan, wala yusma'u minka, kuma manya ma ba sa sauraron ka saboda kana tsanani, kana damun su.